Ƙoƙarin wayar da kan al'umma wurin karantar da su. Irin ƙalubale da muke fuskanta na 'yan wato cewa ba su yarda da komai ba sai Alƙur'ani, ba su yarda da hadisan manzon Allah ba, barazana ce babba wanda har waɗansu 'yan boko da waɗansu wanda ba su yi karatu sosai ba ƙwaƙwalwarsu ya so mu buga, wato ina za mu kama. Ina yaba wa matasanmu na maluma da suka yi tattaki har zuwa jihar Katsina don yin muhadarori a jere a jere daban-daban waɗanda suka ƙalubalanci masu irin wancan aƙida. Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Akwai barazana na ƙoƙarin kiristantar da Hausawarmu da suke yankin Sumaila, jihar Kano, inda babban daraktan mu ya fito, da wasu sashi na jihar Katsina da wani shashi na jihar Kebbi. Wannan duk barazana ce ga al'ummar musulmi wanda ya kamata mu ɗauki mataki. Akwai barazana na 'yan Shi'a kamar yadda babban sakatare janar ya kawo. Akwai barazana na 'yan bidi'a daban-daban. Don haka wannan akwai buƙatar mu kawwana wata al'umma, wata lajina mai ƙarfi da za ta riƙa shiga lungu-lungu ana ƙalubalantan masu irin wannan miyagun aƙidu, ana fahimtar da su, ana karantar da su, domin wannan ƙungiya dama an kafa ta ne ba don komai ba sai don karantarwa. Sannan irin hukunce-hukunce da ya fito mana shi daga baya, wanda na san da yawa 'yan uwa musulmai an ƙaru ko ba a ƙaru ba?
Sosai.
In Allah yadda za mu yi amfani da wannan dama, tun da ofishinmu na wannan ƙungiya headquarters ɗinta na nan a nan Abuja, lokaci zuwa lokaci za mu ƙoƙarin kai ziyara masallatan da suke nan cikin Abuja daban-daban don su samu fa'idan zaman shugaba da sakatare a headquarter Abuja, su ma su samu ɗan tsaraban karantarwa.
Allahu Akbar.
In Allah ya yarda, duk lokacin da muke gari sai mu ce to masallaci da ke Kubwa, masallaci da ke Nyanya, masallaci da ke Dutsen Alhaji, masallaci da ke Gwagwalada, masallaci da ke kaza, Suleja, don na ga Suleja da sauran wurare, ga mutumin daidai da sauran wurare, su samu fa'idan maƙwabtaka da shugabancin wannan ƙungiya.
Allahu Akbar.
Ina fata za ku ba da haɗin kai akan wannan.
Insha Allah.
Wurin karantar da addini, ya ku ƴan uwa, babu jin kunya. Abinda baka sani ba, a yi ƙoƙari a fahimtar da kai. Kuma addinin musulunci wato addini ne mai sauƙi, mai daɗi. Idan ka gane addini, baka da wani ɗan uwa irin musulmi. Kuma dangantakar musulunci ya fi dangantaka na jini. Saboda haka ya ku ƴan uwa, muna fata lokaci zuwa lokaci Allah yadda za a yi ta karantar da mu waɗansu hukunce-hukunce da za mu gane. Mu ɗauki Alƙur'ani mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wani aure, auren da aka yi walima, ba a yi walima irinsa ba. Aka yanka dabba, aka ci abinci, aka ji daɗi. Auren da matan da manzon Allah ya aura, in sauran mata na manzon Allah suna alfahari da cewa su matan annabi ne, iyayensu sun aurar da su ga manzon Allah, to idan ta tashi bayani ta ce, ku ɗin nan iyayenku, waliyanku suka aurar da ku ga manzon Allah, amma ni Allah ne da kansa daga al'arshin sai ɗaura aure na da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Wannan aure za ku yi mamakinsa. A lokacin da aka yi walima ana cin abinci, manzon Allah yana kunya. Hatta lokacin a bayyana auren yadda zai faru, manzon Allah ya ji kunya saboda alaƙar manzon Allah da wannan mijin wannan mata da ya sake ta. Wanda Alƙur'ani, idan da akwai wani sahabi da aka faɗe shi ƙarara da sunansa a Alƙur'ani, bai wuce wannan sahabin ba.
Na'am.
Shi kaɗai ne in ka ɗauki Alƙur'ani za ga sunansa. Watakila kafin in faɗa, alarammomi da sauran malamai sun hango wane ne. Shine Zaidu.
Na'am.
Lokacin da aka yi wannan auren, da aka haɗu aka ci abinci, sai aka zauna a gidan manzon Allah ana ta hira saboda abinci ya yi daɗi. Malam Bahaushe ma yana yi wani magana, in kai baƙo, in kana so ka san me ya kawo shi, kada daga zuwa ka tambaye shi me aka zo yi, yaya suwa ne, ba shi abinci ka ba shi ruwa. Yana cin abinci kafin ya gama zai baka labari. Yanzu Balarabe in yana so ya samu labari ɗan security, sai ya kai ka the best restaurant inda abinci ya fi kyau, a shirya ma cin abinci, za a yi dina. Ana cin abincin nan, ana cin abincin nan, duk abin da kake so ka samu na labari za ka samu a bakin wanda ke cin abinci.
Na'am.
Saboda babu wanda ke da santi ma kamar mu Hausawa. Santi Balarabe bai san shi ba. Idan muka ba sakatare wuri don ya baku labarin wani santi da Larabawa suka yi lokacin da suka zo Daura, za ku sha mamaki. Saboda haka sai kenan irin wannan santin, irin wannan cin abincin da jin daɗi da aka yi a gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bayan an yi walima, annabi na Allah Allah su tashi don ya shiga ɗakin amaryarsa. Sun ki tashi, kuma yana kunyar su. Amma sai Allah da kansa, saboda yana kunyar manzon Allah, yana son manzon Allah, yana son ya bayyana abin da annabi baya so ya faɗa, sai Allah ya yi wani magana: ya ku sahabban manzon Allah, idan kun shiga gidan manzon Allah, in za ku shiga tukunna, ya ya kamata ku shiga?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إليه.
Sai yaya?
ولكن إذا دعيتم فادخلوا.
Sannan?
فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث.
Saboda me yake faruwa?
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
To yaya Allah ya ce?
والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
To ku saurara ku ji, Allah madaukakin sarki ce: ya ku masu imani, kada ku shiga gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai an ba ku izini. Ba gidan annabi ba, duk gidaje ma sai an ba da izini. In ka zo gida sai ka nemi izini. Sannan in kun an ba ku izinin, kada mutane su yi ta taruwa a gidan manzon Allah ana jiran sai abinci ya dahu. In abinci ya dahu, a jira a ci, bayan an ci kuma a yi ta hira. Sai Allah ya ce a'a, idan har kun zauna an ci abincin, to bayan an gama abincin abinci, sai Allah ya ce me za ku yi?
وإذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث.
Idan kun ci abinci kun gama, to kowa ya tashi tafi, kowa ya tafi. Kar ku zauna kuna hira, ku ta tattaunawa labarin duniya, ku yi kaza, ku yi kaza, saboda hakan yana faruwa, annabi baya jin daɗin shi.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Hakan da kuke yi wato yana cutar da manzon Allah, amma annabi yana kunya, ba zai iya gaya muku ba.
والله لا يستحيي من الحق.
Amma Allah baya jin kunyan faɗin gaskiya, in zai gaya muku duk abin da zai faru ya faru, sai Allah ya faɗa. Sai me?
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
To daga yau in za ku tambayi wani abu a wurin matan manzon Allah, za ku yi magana da su, to ku yi magana da su akwai hijabi tsakani.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Wannan shine yafi zamanto samun tsarki, a samu kwanciyar hankali, zukatanku ya samu nutsuwa, zukatansu ya samu nutsuwa, domin kun bi dokoki na Allah. Saboda haka sai kenan kaga Allah ya bayyana hukuncin ba a zama bayan cin abinci a gidan manzon Allah da an ci sai a watsi. Daga nan kuma yanzu Allah ya sauka da hukunci. To haka nan kafin manzon Allah ya auri wannan mata Zainab, ai Zaidu dan gidan manzon Allah ne.
Sosai.
Har ma saboda kusancinsa da manzon Allah ana ce mishi Zaidu ibn Muhammad, Zaidu dan Muhammad. Alhalin ba manzon Allah ba ne ya haife shi, dan gidansa ne.
Amma manzon Allah sai ya adopted ɗinsa, adoption. Ɗan hankaka ya nuna wa duniya cewa wannan ɗana ne, in na mutu zai gaje ni, in ya mutu zan gaje shi. Sai Allah ya sauko da hukunci cewa
ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
ya Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammad ba uban ɗaya ne daga cikin mazajen ku ba. Kenan babu wani ɗansa da ya girma har ya kai munzulin ya yi aure ya kai babban mutum, ƴaƴan tun suna ƙanana Allah ya karɓi rayuwarsu. Manzon Allah ne. Don haka Allah ya hana manzon Allah wannan, ka nuna wa duniya ɗanka ne, to yanzu za mu rusa wannan, don wanda duk ya ɗauko ɗan wani ya riƙe ya ce ɗansa ne zai gaje shi, babu gado. Yanzu aka gaya mana matan da aka haranta maka aure ita ce matan ɗanka na tsotso. Kenan hatta ɗan wanka da ɗan ƙaninka in za ka saki mata suna iya aure, su ma in suka saki mata kana iya aure. Amma ɗanka da ka haifa na tsotsonka baya auren, ma'ana baka auren matarsa. Saboda haka Allah ya nuna wa duniya cewa Zaidu ba ɗan manzon Allah ba ne na tsotso. Yanzu Zaidu ya auri Zainab, kuma ma saboda kafin a bashi, saboda darajar manzon Allah aka bashi auren. Yanzu ya kawo ƙaran matarsa wurin manzon Allah cewa matar nan nawa ta tarmin da hankali, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Allah kuma ya ba manzon Allah labari Zaidu zai saki matarsa wanda kace ɗanka ne, don mu gwada wa duniya ba ɗanka ba ne. In ya saki matar bayan ta gama idda, mun auren maka da ita ta zamanto matanka kai manzon Allah.
Allahu akbar.
Annabi ya ce to yanzu yaya zan yi wannan? Kai kanka yaya ka ji magana? Ballantana manzon Allah. To manzon Allah na kunyan bayyana wa duniya wannan. Da Zaidu ya zo ya ce ya Rasulullah, Zainab ta fitine ni, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Kafin ya rufe bakinsa sai manzon Allah ya ce amsik zawjaka wattaqillah.
Wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah.
Wai me annabi yake yi?
Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas.
Me ya kamata yi?
Wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha.
Saboda haka daga zuwa ya bayyana wa manzon Allah halin da yake tsakaninsa da matarsa. Kar ku manta Allah ya gaya wa annabi me zai faru, cewa zai sake ta. In ya sake ta kuma tana gama idda, ba ma za a kira mutane ba ne, a Allah ya riga ya daura aure, Allah ya ba da sadaki, Allah shine shaidan, Allah shine mai bayarwa kuma shine mai karɓa, ya ba da aure. Saboda haka yana zuwa ya ce ya Rasulullah kaji kaji, sai annabi ya ce ka ji tsoron Allah ka riƙe matanka. Sai Allah ce kana ɓoye abin da ke cikin ranka wanda Allah zai gaya wa duniya, kana tsoron mutane? Ai Allah kawai ya kamata ka ji tsoron sa. Ma'ana manzon Allah na kunya yaya abin zai faru. To yanzu kawai ana zaune ya kawo ƙara na biyu, annabi ya ce yi haƙuri, na uku yi haƙuri. Kafin ya dawo ce kai ya Rasulullah ni fa na sake ta. Ka sake ta? Ya sake ta. Tana gama idda sai Allah ya ce
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج.
Yaya?
لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Saboda
وكان أمر الله مفعولا.
Yanzu ta gama idda, Allah ya sako da ayan cewa ya aure wa manzon Allah da ita. Ana karanta ayan sai zai ce ya Rasulullah, ni ne zaka aika, ni zan fara zuwa mata albishir. Don ku gane imaninsa. Ayan Qur'ani ne ya sauka, za a rusa wannan muguwar al'ada, matarsa ce ya saka, kuma bayan ya sake ta ta gama idda, yanzu Allah ya aure wa manzon Allah, an sako da ayan Alqur'ani. Shi dan gidan nashi, tsohon mijin nata, ya ce ya Rasulullah a bani dama in je zaga, ya ce yana son matan zai aura. Ya ce ah, ya mai gida zai auri mata na ina dan gidansa? A'a, ga abin da ya faru a gidan manzon Allah. Shi yasa ba a barin kowa ya shiga gidan kowa, kiyaye matanka.
Allah ya ce mun yi haka ne saboda kar ku samu wani kunci a cikin zukatanku in irin wannan auren ya faru, an samu wani ɗan gida ya auri mai gidan, ko mai gidansa ya auri matan ɗan gidansa, ko kuma mai gidan ya sake mata ɗan gidansa ya aura. Saboda haka irin wannan hukunce-hukunce Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana don a riƙa karantarwa al'umma su gane addini. To irinsa ne karantar wanda babban sakatare ya fara mana, ya nuna mana hukunce-hukuncen shari'a. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Kuma irinsa za a ci gaba da karantar da al'umma, kuma da fuskantar irin barazana da ke fuskantar al'umma, mu ga ta ina za mu iya ba da gudunmawa mu gwargwadon hali. Ba mun ce mun fi kowa iyawa ba, sai dai in mun samu wani nasara, taimako ne daga Allah. Allah muna gode maka, kuma duk inda muka gaza muna neman Allah ya gafarta mana.
Amin.
Duk inda muka yi ba daidai ba, muna neman Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sannan ƙofofinmu a buɗe suke. Duk irin abin da Allah ya yi mana muna gode mishi. Har yanzu duk wanda ya ga akwai wani abu da muka yi ba daidai ba wanda ya kamata mu gyara, wallahi a shirye muke mu karɓi nasihar kowa, nasihar na ƙasa da mu, nasihar wanda ke daidai da mu, nasihar wanda ke sama da mu. In ka kasance irin wannan, to Allah madaukakin sarki zai ƙara taimakonka, Allah ya ƙara taimakon mu.
Amin.
Allah ya muku albarka, ya sanya albarka mai yawa cikin wannan taro da muka yi.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya sake nuna mana fuskokinmu a taro na gaba in Allah ya da.
Amin.
Za mu sanar da ku ba da jimawa ba in Allah ya da inda za a sake irin wannan taro, kuma bi iznillah lokaci zuwa lokaci za a ci gaba da yi har ya zamanto al'umma sun fa'idantu, sun samu ainihin wato fa'ida mai yawa daga wannan ƙungiya mai albarka. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kanmu.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya ƙara korar da shedan tsakaninmu.
Amin.
Duk abin da zai zamanto mana wa'azi, Allah muke roƙo ya sanya wa'azi ta zamanto mana alama abin da muke ganawa. Irin abin da sakatare ya mana shimfiɗa, an rasa wani, an rasa wani, an rasa wani, an rasa wani. Wata rana abin zai zo kanmu baki ɗaya.
Insha Allah.
Saboda haka babu abin da zai zamanto maka wa'azi kamar mutuwa. Wa kafa bil mauti wa'izan. Umar ɗan Khattabi, Amirul Mu'minin, yana shugaban ƙasar musulmai, sai ya sa aka mishi zobe, irin zoben da ke hannuna, irin zoben da ke hannunka. Menene a rubuce a cikin zoben? Kafa bil mauti wa'izan ya Umar.
Allahu akbar.
Mutuwa ya isa. Agogo time zai yi sai ga kafa bil mauti wa'izan. Mutuwa ya isa ya zamanto maka wa'azi. Wanda duk mutuwa bai mishi wa'azi ba, me zai ma wa'azi? Allah yakan mana wa'azi da Alƙur'ani. In ka ji mai rabo ya gyara. Allah yakan yi wa'azi da mutuwa. In an yi mutuwa sai jikinka ya gaya maka. Sai da ya zub da hawaye, hawayen sai da ya jika gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce limithli hadha falyamalul amilu. Kwatankwacin abin da ya samu wannan, duk mai aiki ya je ya aiki, haka wata ɗaiɗaikun mu za su koma zuwa ga Allah, duk haka za mu koma wa Allah. Saboda haka wajibi ne mutuwa ya zamanto maka wa'azi. Ku dubi mutuwan shugaba Muhammadu Buhari. An mana wa'azi a wannan ƙasa a wannan shekara, wa'azi masu nauyi, wa'azi masu ƙarfi da mutuwa. Duk wani mai mulki ya girgiza da mutuwan tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
Gaskiya.
Kun ji irin kalamomi sannan suka yi a kansa, kun ji irin maganganun alkhairi da talakawa suka yi a kansa, kun ji maganganun alkhairi da waɗanda ba musulmi ba suka yi a kansa. Dama ku ne shaidan Allah a bayan ƙasa. Adam ba haka ba, yana kallon ikon Allah. Yau yanzu wannan shugaba ne, tsohon shugaba da ya miƙa min mulki cikin kwanan nan, bai wuce shekara 2 ba, yau shi ake sawa a kabari. Wa'azi ne ko ba wa'azi ba? Wa'azin ya shiga jikinsa, kowa ya gane. Wa'azi in ya mutuwa ya zo ba a buƙatar a yi dogon magana, jikinka kawai yana gaya maka. Wallahi duk wanda ya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya san ya wa'azantu da abin da ya faru da mutuwar shugaba Buhari. Ba shi kadai ba, sauran shugabanni duk sun ga wannan wa'azi.
Kafin nan an mana wa'azi da mutuwan Alhaji Aminu Ɗantata.
Ƙwarai.
Duk wani mai dukiya a ƙasar nan ya san waye Ɗantata, Alhaji Aminu Ɗantata. Kafin mu kai gare shi, ga sakatare janar mun zo da limamin Madina Abdul Muhsin Qasim. Shugaba Buhari yana mulki, muka zo aka kawo mishi ziyara, liman ya yi jawabai, aka fassara mishi. Jawabinsa na ƙarshe ya ce, ku gaya wa liman, daga wannan kujera da nake kai, addu'an da nake yi bayan wannan kujera sai kabari, domin babu abin da ya rage zan nema a duniya ya rage. Na yi shugaban ƙasa, yanzu ina shugaban ƙasa, na yi kaza, na yi kaza, ba abin da ya rage min daga nan sai kabari. Saboda haka dole in ji tsoron Allah, in yi adalci. Kenan shi da kansa yake faɗa. Kuma ga abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara, sai da ya gama mulkin, bayan 'yan shekara ɗaya ko biyu ya koma zuwa shi dukiya, Allah ya ba shi komai. Amma mutuwa Nara TV, lokaci zuwa lokaci za mu riƙa ɗaukar ɗawainiya. Da muka zo za mu yi university, wanda ya fara ba mu gudumawa mai yawa na miliyon 500 shine. Duk wanda zaka tuna cikin maluma a Kano, maluman sunna, ya ba wa ne kaza, ya ba wa ne kaza, ya yi wa addini hidima. Yau muna ambaton kafa Izala shefa. To wannan sai ka kama mana dalili mu gaya wa mutane. Kana da shi ko? To kana ce mun zo mun kawo wani abu sabo. Saboda haka in ka kawo ran da ka kawo za mu samu ga naira 2000 da ya bayar. Allah ya saka mishi alkhairi. Kenan ayyukan alkhairinsa baya kirgwa. Sai kuma aka yi wa maluma na addini wa'azi da mutuwan Dr. Abdullah Yankaba, wanda a jiya da daddare ya zo an yi muhadara da shi, an yi komai da shi wurin karantarwa. Washe gari yana sallah yana tahiya, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Allahu akbar.
Ana jira a je liman ya yi assalamu alaikum, assalamu alaikum, ba ji ba. Cikin wayannan kwanaki. Wa kafa bil mauti wa'izan. Mutuwa ya isa ya zamanto mana wa'azi. Idan ba mu wa'azantu da irin wannan ba, me zai zamanto mana wa'azi? Saboda ya ku yan uwa, lokaci zuwa lokaci akwai bukatan tunatarwa. Kada wani ya ɗauki wannan a matsayin taro ne na a yi martani ga wani. Mun wuce wannan. Taro ne mu yi wa kanmu martanin togaciya da wa'azi cewa mu koma wa Allah gaba ɗaya, mu tuba. Ina da laifi, Allah na tuba. Kuna da laifi, kun tuba ko ba ku tuba ba? Allah ka gafarta mana. Abinda Allah yake cewa, wa tubu ila Allah jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya. In mun tuba, Allah madaukakin sarki mai karɓan tuba ne, mai gafara ne, za mu ci nasara. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wai haƙuri, mun riƙe ku da yawa ba a samu an yi sallah ba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.